أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka yi a zaman da ya gabata, mun fara maganganu akan cewar bayan da zaka hukunta mutane adadi kaɗan, ma'ana wasu ba'adin mutane da mafi yawan mutane da hukuncin da daga cikin mutum 195 sun ce babu ƙari a Ƙur'ani, sai mutum biyar suka ce akwai ƙari a Ƙur'ani, bayan da za ka yi hukunta mutum biyar da mutum 95. Har nake magana nake ce akwai hujjoji misali da 'yan Shi'a suka dogara da shi, misali kamar akwai hadisai da suke nuna cewa babu ƙari a Ƙur'ani, kuma babu tawaya a Ƙur'ani, kuma babu jirkita a Ƙur'ani. Sannan ba haka akwai ayoyi da suke magana akan haka, cewar suke nuna cewa ba yanda za a samu ƙari a Ƙur'ani, domin Ƙur'ani ya buwaya, ya gajiyar da mutanen da aka sokar da shi a zamaninsu. To ka gani ina ga al'ummar da muka samu a yau su ce misali akwai ƙari a Ƙur'ani. Wannan lamari ne wanda bare yiwu hankali na ɗan adam ya iya karɓa ba, domin idan muka yadda wannan cewar za a iya samun Ƙur'ani bayan Ƙur'anin da Allah ya turo manzon Allah da shi, kamar muna suka ne, muna rage kima da daraja na shi Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin dalilan da su 'yan Shi'a suka dogara da shi, misali za mu fara da Ƙur'ani, misali hujjan da suka dogara da shi cewa ba za a iya samu wani Ƙur'ani bayan Ƙur'ani da Allah ya turo Annabi Muhammad da shi ba. Misali akwai ayat da take magana, misali inda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, yake cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Yace mu ne muka, sai da Allah ya yi ta'kidi, ma'ana ya karfa ce inna, mu ɗin nan, nahnu, kuma cewa mu ɗin nan, yadda akka da cewa mu ɗin nan mu ne muka saukar da ambato, kuma sannan mu za mu kiyaye wannan ambato din. Me yake nufi a nan? Allah yana nufin cewa shi ya saukar da Alƙur'ani kuma shi zai kare Alƙur'ani. Idan ya zo misali Allah ya yi wannan taukidi din, ya ƙarfafa cewa mu ne muka saukar da ambato kuma sannan mu za mu kara ambato, sannan sai wani zo ke cewa a'a, Allah ya gajiya wajen kara wannan ambaton da ya saukar. To kaga hankali na ɗan adam yana iya hukunta masa cewar misali maganan wani Allah zaka ɗauka ko kuma maganan ubangijin da ya yi ka. Kaga Allah shine aula, sai mu yi maili, ma'ana mu karkata zuwa ga ubangiji. Menene ra'ayinsa? Qur'ani je jirkita ko kuma za a iya ƙara samun, za a iya samun ƙari a Ƙur'ani? To Allah ya ce ba za a samu ba, shi ya saukar da ambato kuma shi zai kara ambato. Ashe babu wani dalili da hujja da yake tabbatar mana cewa za a iya samun ƙari a Ƙur'ani, domin Allah ya kore cewa za a iya samun ƙari ko kuma za a iya samun jirkita a Ƙur'ani. Wannan aya tana tabbatar mana da haka, domin zahirin aya ɗin hujja ce, duk wanda ya karanta ya fahimci haka. Sai da ya ce inna, ma'ana sai da ya akkada, ma'ana ya ƙarfafa inna, ma'ana sai da ya nuna, ya kai amfani da nuna taukid, ya ƙarfafa cewa mu ɗin nan kuma mu ɗin nan muka saukar da ambato, kuma mu ɗin nan mu za mu kare ambato. Dan wani ya zo ya ce misali za a iya samun wani Qur'ani, to maganansa shi mu ce magana ce maganar banza wacce ba za a yi amfani da ita ba. Saboda me? Mu al'umma ce, al'ummar musulmi, kuma mun itiƙadi da cewar duk abin da ya zo a Qur'ani abu ne sahihi wanda Allah baya gajiya, kuma Allah duk abin da ya faɗa shine daidai, domin shine mafi cancanta al'ummar musulmi su karɓi zancensa ba tare da wani taraddudi ba. Ya ce ba za a iya samun ƙari a Ƙur'ani ba, domin shi ya saukar da ambato kuma shi zai kare ambato. Don haka don wani ya zo ya toma al'umma na Shi'a cewa suna da Ƙur'ani, wannan maganar ba magana ce wadda za a yi la'akari da ita ba, magana ce wadda kawai ya kamata a ɗauke ta a sata a kwandon shara. Magana ta ƙarshe ita ce misali 'yan Shi'a ba su da wani Ƙur'ani face Ƙur'anin da yake hannun al'ummar musulmi. Wannan Ƙur'anin shine Ƙur'anin 'yan Shi'a da suka yi itikadi shi. Wannan shine a taƙaice. Insha Allah a zama na gaba insha Allah za mu ci gaba da tawdihat, ma'ana za mu wasa shi wannan bayanai din. Da haka za mu takaito a nan saboda lokaci ne hararan mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.